ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموال
Da ake gani, Malam Nuruddin daga Leran Bauchi, Malam Muhammad Nuruddin daga Leran Bauchi. Malam, muna yi muku barka da zuwa, da fatan yadda za ku fara wannan muhadara lafiya, Allah ya sa ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, a wannan rana wacce take mai albarka, dare na 28 ga watan 7, watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. A wannan sallaci mai albarka, a wannan anguwa mai albarka, Utako Village, a wannan babban birnin tarayya Abuja, domin gabatar da muhadara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa, kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓi abin da za mu faɗa ɗin. Allah kuma ya amfanar da mu da masu saurare baki ɗaya ga abin da za mu faɗa ɗin. Maudu'in muhadaran shine a duniya ba mu zo zama ba. Tabbas Allah maɗaukakin sarki ya turo mu mu zo duniya ne domin mu bauta masa. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana wannan a cikin Alƙur'ani: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin." Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa", ban halicci mutum da aljani ba, ban halicci aljani da mutum ba, illa liya'budun, sai don su bauta min. Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Ma uridu minhum min rizqin", bana buƙatan wani arziki daga gare su. "Wa ma uridu an yut'imun", kuma bana buƙatan wata ciyarwa daga gare su. Saboda me? Saboda Allah maɗaukakin sarki ce: "Inna Allaha huwar razzaqu." Domin lallai Allah maɗaukakin sarki shine mai azurtawa. Duk mutumin da ka gan shi da arziki, Allah maɗaukakin sarki ne ya bashi. Saboda haka babu abin da Allah maɗaukakin sarki ke buƙata daga gare shi. A wannan ayan ya kamata mu fahimci da aljani da mutum, waɗannan su ne halittu da Allah maɗaukakin sarki ya turo su a wannan duniya domin su zamanto waɗanda aka ɗaura musu aikin da za su yi. Allah sai ya ce abin da yake so su yi shine su bauta masa. Abin da ya kawo mu duniya kenan shine bauta. Duk abin da ka ga muke yi a duniya, Wannan abun neman arziki ne, a'a, wani abu ne daban, to ana yin sa ne domin tallafawa ita bautar Allah. Ba wai mun zo ne don wannan abun ba. Idan ka zo kana ma'aikacin gwamnati, ba don shi Allah ya turo ka ba, wannan aikin gwamnatin kawai zai tallafa wa bautan Allah ne. Idan ka zo kana ɗan kasuwa, ba wai Allah ya turo ka duniya ka yi kasuwancin ba ne, Allah ya turo ka ka bauta masa. Kasuwancin Allah Maɗaukakin Sarki kana yin shi ne domin ya taimaki wannan bautar Allah. Idan kana duk wani aiki da ka sani, kana yin shi ne domin ya taimaka wa bautar Allahnka. Allah Maɗaukakin Sarki da ya faɗi wannan sai ya ce to, mutum da aljani, ma uridu minhum min rizqin, bana buƙatan wani arziki daga gare su. Muna nan a wannan babban birni na tarayya, ko shakka babu mun sani a duk wani mataki da kake, la'alla kana biyan haraji. Idan gida kake da shi akwai haraji, idan mota kake da shi kake aiki da ita akwai haraji. Balle ka zamanto ma'aikacin gwamnati, kai tsaye za a fitar da harajin kai tsaye. To wannan Allah Maɗaukakin Sarki babu wani abin da ya ɗaura mana na haraji wanda za a ce kullum in ka nemo arziki Allah yana buƙata daga wajenka, babu shi. Allah ce sa'annan kuma wa ma uridu ayyutimun, bana bukatan su ciyar da ni. Babu mutumin da za a ce kamar yadda muke tallafa wa iyayenmu, mun bar su a garuruwa, Allah Maɗaukakin Sarki yana bukatan wani tallafi daga gare mu. Babu abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙata gare mu. Allah ya turo mu ne domin mu bauta masa. Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu ikon bauta maka. Idan ka yi wannan bauta, za ka rayu lafiya, rayuwa mai kyau. Za ka zauna lafiya, zama wanda yake mai kyau. Idan kuma ka ƙi, lokaci zai ƙure maka. A lokacin da za ka je kana neman a dawo da kai domin ka gyara kuskurenka, amma kuma dawowan ba zai yiwu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana game da waɗanda suke shiga wuta. Allah ya ce mana wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ‘yan wuta a cikin wuta za suna kururuwa, suna neman agaji, a taimake su, a taimake su. Yana daga cikin abin da suke cewa rabbana akhrijna, ya Allah ka fitar da mu daga cikin wannan wuta. Ya Allah, idan aka fitar da mu daga cikin wannan wuta, aka mayar da mu duniya, na'mal salihan, Allah, wasa da sallah da muka yi ba za mu ƙara yi ba. Allah, kuskure da muka yi ba mu yi abin da ya dace ba, Allah, ba za mu yi ba. Yanzu kun ga za ka samu cewa ni na sani idan a inda nake rayuwa haka za ta kasance, to a inda muke ɗin nan ne fi kasancewa ya kasance zai faru. Ma'ana yadda za ka samu al'ummarmu za a kira sallah. Idan aka kira sallah, za ka samu kowa ya ji kiran sallan nan, amma ba a tahowa masallaci a zauna a yi nafilfili kafin liman ya zo. Bal ba haka ba, abin da yake faruwa sai liman ya zo an ji ana iƙama, to nan ne za ka ga cewa mutane suna ta ɓulɓulowa, suna ta shigowa. Wani lokacin za ga an soma sallah da safu ɗaya, amma kafin a kammala sallan har wajen masallaci babu inda za a yi sahu. Galibi masallatai mu haka ne. Ina wannan al'umma da ake kiranta ta zo ta yi sallah? Ko ka san ma'anan hayya alal salah, hayya alal falah? Ku yi gaggawa zuwa ga sallah, ku yi gaggawa zuwa ga babban rabo. Kana jin wannan ka ci gaba da yin abin da kake yi. Kana jin wannan kana cikin motarka ka ci gaba da tafiyanka, kana cewa sai ka karasa. Wane ne ya baka tabbas zaka karasa? Baka da tabbas. Shi yasa wani malami yake cewa ka dubi yadda Allah ya faɗa, hayya ala sala, hayya ala falah, fa kaifa yuflihu man la yusalli. Ta yaya mutumin da baya sallah yake tsammanin zai rabauta? Ba zai rabauta ba. Duk mutumin da baya sallah ba zai rabauta ba. Allah ka ba mu ikon kiyaye ta. To ƴan wuta za su na neman a dawo da su, su yi aiki ghairal ladhi kunna na'mal. Allah, in aka dawo da mu duniya za mu jara kuskuren mu, za mu yi abin da ba shi muka yi a baya ba.
Allah sai ya ce musu, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, shin ba mu raya ku ba a cikin ita wannan duniya wanda gwargwadon abin da mai wa'aztuwa, mai tunatuwa zai tunatu, mai wa'aztuwa zai wa'aztu, shin ba mu raya ku a cikin wannan duniyar ba? Malamai suka ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar shine shekarun balaga. Shin ban raya ku ba har kuka balaga, sa'annan kuka ci gaba da yin abin da kuka ga dama, yanzu ne kuke neman kuma a dawo da ku domin jara kuskuren ku? Wasu suka ce a shekara 40, domin duk mutumin da ya kai shekara 40, to wannan mutumin fa ya tabbatar da ya gama cika, hankalinsa ya gama cika, hankalinsa ya gama cika, bai da wani uzuri, domin wannan shekarun su ne shekarun da ake turo annabawa. Wasu suka ce shekara 60 shine ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, gurgudun wanda duk ya je shekara 60 Allah ya riga da ya yanke masa hanzari. Idan mutum ya je shekara 60 ya zauna ba izu 60 ba kobo 60, to wallahi ya shiga uku. Ga ka ka shekara 60, dottijo ne kai, ka girma, ka kai waɗannan shekaru, amma a layi guda ɗaya idan aka ɗauko ƙur'ani aka ce ka karanta, ba za ka iya karantawa ba. Wallahi aikinka ya jika, aikinka ya jika. Domin akwai wanda ya gami ya ce shi fa kaga rubutun ƙur'anin nan da su da rubutun China, ya ce wallahi a wajensa duk kala ɗaya ne. Yadda baya gane rubutun China ina ne sama ina ne ƙasa, ya ce wallahi haka wanda alƙur'anin baya gane ina ne sama ina ne ƙasa. To ka je shekara 60, a lokacin aikin gwamnati kake yi, ka yi ritaya, ka dawo gida, sai zama, baka iya karatu alƙur'ani ba. A lokacin sai karanta jaridu, a lokacin kuma wataƙila pension ya ƙi samuwa kan lokaci, to sai ka samu ba izu 60 ba kobo 60. In ne ma ka fito ka kai waɗannan shekarun, shekarun da Allah yake aiko annabawa shekara 40, duk baka nitsu ba, ka ci gaba da harkokinka har ka zo ka riski waɗannan shekaru guda 60. To Allah maɗaukakin sarki duk uzurin da ya kamata ya baka ya riga da ya baka. Shi yasa na daga cikin abin da ke faɗi, wallahi duk abin da kake yi, kaga wannan sallar da kake ganinta, ka iya ta gaba da baya. In za a kama ka akan kowace irin matsala, to kar ka yi sallah a ce baka iya ba, domin ita ce farkon abin da za a ma mutum hisabi akan taron tashar kiyama. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a ma bawa hisabi akan shi ranar tashar kiyama shine sallah. Idan ta jaru, to duk ayyuka da za su biyo bayan sallan ana tsammanin za su yi kyau. Idan kuma ta lalace, to ba a tsammanin akwai abin da zai yi kyau. Allah madaukakin sarki bayan ya faɗi wannan sai ya ce wa ja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi bai zo muku ba? Ai mai gargaɗi ya zo muku. Wasu suka ce waye mai gargaɗin? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mafiya yawan malaman tafsiri suka tafi. A'a, wa ja'akumun nadhir, Allah bai raya ka ba har ka so maganin furfura a jikinka, tun ana maka fada tukunna, tun ana in ka fita ana jin tsoron zaka bata, har ka zo ka shiga primary, har ka gama, yau har kai ne kai ma zaka fita, yadda za a ma wani fada kai ma kana da wanda zaka musu fada. To labari fa ya kare maka. Furfura kuma aka ce ita matsalanta, in kaga guda ɗaya ka ne ka fitar, to 10 ne za su ƙara fitowa lokacinta ne. Kuma ita matsalan furfura, duk mutumin da ya furfura to galibi baya yadda furfuran ta shekaru ne. Yanzu malam jiya da nace babanmu Sheikh Sani Alkasim, sai ya ce wai yaya zan yi in ce babanmu, wai da me yafi ni wai? Ga gemunsa duka fari, ni ban da fari a guda ɗaya a gemuna. Eh, to duk mutumin da ya furfura, ita matsalan furfura sai mutum ya dinga cewa ai abubuwan rayuwa ne, ai kaza kaza ne, ba na girma ba ne. Shi yasa a yanzu Da duk yadda mutum ya girma, to baya son mutuwa. Haka ne? A nan yanzu idan da za a rufe ƙofar nan, a ce mala'ikan mutuwa ya zo, amma yana neman waye ne babba a cikinmu. Ka ji wai Malam Nura ya ce wai za a ce ni ne wai. To za ka ji za a soma inda inda irin ta Sokotawa, babba ga meye? Babba ga shekaru, ko babba ga kuɗi, ko babba ga hankali, ko babba ga tunani, irin wannan za a koma. Ina yawan ba da kisar labarin wata tsohuwa. Tsohuwa ce duk ƙawaye sun mutu, babu cikin inda take rayuwa ba ƙawarta da ta rage. ‘Ya'yanta ma da ta haifa galibi sun rasu. Ita sai take ganin me yasa mutuwa ke tsallaka ta. Kullum ta kwanta, abin da take cewa in ta kwanta kan gado, sai ta dinga cewa, "Ayya mutuwa, ayya mutuwa, anni kuma me na maka ba za ka zo ka ɗauke ni ba? Ka ɗauki wance, ka ɗauki wance, ka ɗauki wane, ka ɗauki wane, ka ƙi zuwa ka ɗauke ni." Sai ta dinga cewa, "Mutuwa, mutuwa," tana ta kira. Kullum tana yin wannan. Wata rana ɗaya daga cikin jikokinta sai ya zo ya shiga ƙarƙashin gado. Ta zo ta maimaita irin abin da ta saba faɗi. "Mutuwa, amme na maka ba za ka zo ka ɗauke ni ba?" Bayan ta kammala sai ta ce, "Mutuwa." Yaro yana ƙarƙashin gado sai ya ce, "Na'am." Sai ta yi shiru, ta ƙara jin cewa amsawa, ta ce, "Mutuwa." Sai ta ji ya ƙara da faɗi, "Na'am." To bata ƙara na uku ba sai ta ce, "Mutuwa, wai kai ɗin ne da gaske?" Ya ce, "Ni ne." Ce, "Wallahi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, wasa nake yi, ba da gaske ba ne." To ina gaya muku, inda mutuwa, mala'ikan mutuwa zai zo bakin ƙofar ne ya ce yana so a fitar da babba, to za ka ga abin da zai faru a cikin masallacin nan. Amma da wani ne zai zo da arziki a bakin masallacin nan ya ce ana buƙatan babba da zai wakilce mu. Kaji malam ya ce na bakin ƙofa. A nan shi zai yi wakilci. To Allah ya ce ba mu raya ku ba gwargwadon yadda duk wanda zai wa'aztu ya wa'aztu. Sa'an nan mai gargaɗi bai zo muku ba. Shi ne suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce furfura, wasu suka ce mutuwan abokai. Kana tare da wane, yau wane ya mutu, gobe wane ya mutu, jibi wane ya mutu, wane zai tafi gida ya mutu a can. Irin abin da malam yake gaya mana jiya, wani ya gama abin nan ɗin shi, yana tashi ya tafi kenan, ya asirin ya mutu. Duk irin waɗannan kana kallon su, amma har yanzu kana ji. Ko kun lura da yadda muke kallon mutuwa? Kullum muna tunawa wasu ita, amma ba ma tuna ma kanmu ita. Mutum ne yana kwance a gadon asibiti, ana zuwa a gaishe shi. Ni na gani da idona wallahi. Dattijo yana kwance a gadon asibiti, idan aka kawo abun jinya, in kuɗi ne sai ya ce a bashi, in an bashi sai ya sa ƙarƙashin filo. Akwai ɗaya daga cikin yaransa da ya ce kar a ƙara barinsa ya zo asibitin saboda yana masa sata. Dattijo fa yana kwance, kuma shi ake masa jinya, ɗan abin da ake samu, wai shi yanzu yana tunanin zai tashi ya ci gaba da rayuwa. Akwai wani dattijo daga cikin 'yan uwan Fulani, ya kwanta gadon asibiti, ana neman kuɗi naira 100,000 domin a yi masa aiki. Allah, ba a samu kuɗi ba. Yara su zo su sunkuya, "Baffa, ko akwai inda za a samu kuɗi?" Ya ce, "To kuɗi kuma ina za su samu?" Dattijon nan sai da ya mutu, da suka zo za su ɗaga shi daga kan gado, aka ɗaga, sai aka ji akwai gajeren wando a ciki, aka ji ɗan tudu haka. Da aka je aka sunce, an samu kuɗi ya kai 300,000 a jikinsa. Ɗaya daga cikin yara ya ciji gawan. Ya ce, "Baffa, kana da kuɗi ka yadda ka mutu, kana da kuɗi ka yadda ka mutu." Saboda kun san idan mutum ya girma fa, babu ilimin addini, to shi kullum tunaninsa ba irin na masu hankali ba ne, gaskiyar magana. Shi wannan abin da yake kallon kawai, inda an ba da kuɗi da ba zai mutu ba. Ko irin mutanenmu masu rayuwa inda nake zaune nan yanzu, ai ana kallon cewa idan wane ya mutu sai a ce an kai shi asibiti, an kai shi a wani asibiti aka kai shi, ana asibitin bai da ƙwararrun likitoci, shi ma ya yi sake.
Da wannan za ta kasance, da likita ba zai mutu ba. Allah ya ji kan babban malaminmu, Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, ba don ya rasu ba. Yana daga cikin abin da muna karatu sai yake gaya min wani labari, na yi dariya, na yi dariya, mun zo ta nukta ce. Sai ya ce wani daga cikin manyan mutanen ƙasar nan yana da ƙwarewa a harkar lafiya, ba zan faɗi sunansa ba. Wato wannan mutumin rashin lafiya ya kama matarsa. Shi farfeso ne, ya haɗu da su farfeso ƴan uwansa, aka dinga bincike, a je wannan asibitin a yi bincike akan ciwon nan, sai da aka rubuta littafi mai shafi 300, amma ba a gano ciwon ba. Daga bisani aka ɗauki matar aka fita da ita waje. Da aka je waje, a ƙasa da awa 3 aka gano abin da yake damunta. Aka ce kansa ne, kuma ya riga da ya ci ƙarfinta, saboda haka zai yi wahala nan gaba ta ƙara wata 3. In sun shirya za a yi mata aiki ne kawai su haƙura. Galibi haka Turawa suke, a su gaya maka. To shi ne malam yake tambayar, sai ya ce, to farfeso, wannan kam rashin kayan aiki ne, ko kuma dai rashin ƙwarewa ne, ko kuma me ya faru? Ya ce duka aka haɗa, duka aka haɗa. To shi yasa da zaran an kawo wani abun da ya shafi wannan, sai a nuna maka cewa rashin ƙwarewa ce kawai. Saboda haka wannan aya, Allah madaukakin sarki ya ce, "Fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir." Ku ɗanɗani azaba, azzalumai ba su da wani mataimaki. Too late, lokaci ya riga da ya ƙure maka, ba za ka shiga wuta ba kuma ka cewa a dawo da kai duniya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Imam al-Bukhari, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya ruwaito da isnadin sa har zuwa kan Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su cin maka. Ko ka ƙi ko ka so, za su cin maka waɗannan abubuwa guda biyar. Saboda haka kafin waɗannan abubuwa guda biyar su riske ka, to ka yi ƙoƙarin ribatan abubuwa guda biyar. Na farko, shababaka qabla haramika. Ka ribaci shekarun samartakanka. Shekarun samartaka. Allah madaukakin sarki ya gaya mana, Allahu allazi khalaqakum min dha'fin summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Rayuwar mutum haka take. Zaka ga cewa a yanzu galibi mu da muke cikin masallacin nan, idan aka bi mu don a kama, zai yi wahala a kama mu. Idan aka zo aka samu wajen da ana kallon ba za a iya tsallakawa ba, mutum zai iya tsallaka shi, saboda yana cikin gaban ƙarfi, kuma shi yana ganin koma menene zai iya yi galibi. To nan gaba za ga abin da zai faru. Idan mutum ya wannan lokacin ya riga da ya haura masa, ya koma dattijo, to sai ka ga cewa wannan wanda in an bi shi zai tsere, in ya gudu zai kama, to yanzu ba abin da zai iya yi. Wanda zai iya tsallaka wancan ramin, sai ga fita ƙofar masallacin nan, dan tsallaka wannan dakalin ya zamanto masa aiki. Sai ga dattijon da da za a ce in ya tare waje, wallahi da ido na akwai wani mutumin mu a Gombe, tsabaragin lokacin da yake ji da ƙarfi, wallahi idan ka ce masa Allah ya kiyaye hanya, zai ce maka nan da waje kaza din, nan da waje kaza din, ai nan da waje kaza, ba sai ka ce masa Allah ya kiyaye ba, yana ganin ko mata ya sai ya je. Amma ni na gan shi da ido na yana kwance a cikin ɗaki, yayi fitsari, yayi kashi, yana cin abinci a cikin wannan, ba wanda zai taimake shi ya fitar masa wannan. Haka yake rayuwarsa, ƙarshen rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka za ga cewa sai ka ga mutum a ɗan shashafa abin da za a shafa mai, a yi gayu, a yi waye, duk samartaka ce. In an tashi a wanke hula, a karya ta, duk samartaka ce. Amma iyayenmu dattabai da suka tsufa, babu ruwan shi. In a ƙauye yake, gayu ta riga da ta ƙare mishi. Rije ta sai a ɗauka a ɗaura ta akan abin nan ɗin danga, kafin ya gama wanka ta bushe. Ya ɗauki kayansa ya saka a kansa ya ci gaba da tafiya, gayu ya riga da ya ƙare yanzu. Kai ne yanzu zaka ce a'a, wannan hulan in yaya karin yake, yaya ƴan mata za su ganka, a'a, wannan shi tun ta ƙare masa. Daga nan sai ka ji dattijo yana complain ɗin ciwon gaɓoɓi, Gwiwa na ciwo, baya na ciwo. Duk abin da ya faru da dare kuma ya ce ai ya ji an yi ihu waje kaza da dare, baccin ba sosai ba. Duk za ta riske mu. Daga nan sai a dinga neman masa magani. A ce akwai can irin yankunan mu zaka ji ana talla wani magani wai ciwo bakwai ne ko ciwo takwas ne. Eh, wai mai da tsohuwa yarinya, ina zai taɓa yiwuwa? Sai ga yarinyar da take dayis, take kaza, take kaza, take kaza, kayin sai an je an wanke, sai ga cewa kayin ya zama fari pat, ba cikin gari aka saka shi ba, ba kamu ne zube akan shi ba, amma ya zama fari. Wannan sai ka ga ganan jijiyoyi raɗa-raɗa a hannu. Yanzu lokacin ba ta dayis ko lalle ake ba, lokaci kuma riga da ya ƙare. To dukkan mu ɗin nan in ma ba mutuwa to akwai tsufa. Ka yi ƙoƙari ka ribaci samartakanka kafin lokaci ya ƙure maka. Akwai misalai da za su zo nan gaba akan abin da ya shafi samartaka. Sa'annan wasihhataka qabla saqamik, ka yi ƙoƙarin ribatan lafiyarka kafin rashin lafiya ya cin maka. Akwai lokacin da zaka nemi ka zo ka masallaci, ba zai samu ba saboda baka da lafiya. To yanzu da kake da lokacin, kake da dama, kake da lafiyan, ka yi ƙoƙari ka halarci masallaci ka yi sallah. In rashin lafiya ta cin maka yadda ba za ka iya bautan Allah a masallaci ba, in kai a gida Allah sai ya baka lada kaman kayi. Amma yanzu kana jin ana kiran sallah, wai kana jin tsoron ai akwai kwastomomi a bakin shago. Ka san wani lokacin ɗan kasuwa sai lokacin da za aka kira sallah ko za abin nan, sai ga mutane na zuwa suna son kaza, suna son kaza. Sai ga in ba a yi sa'a ba, galibi ɗan kasuwa raka ɗaya suke samu, wani ma ba zai samu raka ɗayan ba. Kuma ka taɓa ganin ɗan kasuwa mai shago an bashi ladan? In dai kuka bashi ladan ma, to yau da gobe zai sauke kansa, saboda ba zai yi a ce wai shi zai rufe shago akan lokaci zai kira muku sallah. Kai ina. To ka yi amfani da lokacinka kafin lokacin ya ƙure maka, ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Wa ghinaka qabla faqrik, ka yi amfani da wadatarka kafin talauci ya cin maka. Domin ba mamaki duk abin da ka gani a hannunka. Kasu malam, abin da mai wannan yake faɗi ko, su kuɗi suna da matsala da yawa. Idan baka gane labarin kuɗi ba, da yawa mutum yana da kuɗi, ya kamata a ce ya biya buƙata, amma sai ka ga yana tattala su. Yanzu irin dattijo nan ɗazu, me amfaninsa? Me za ka yi da shi yanzu ka mutu? Me za su amfanar maka? In fa ka duba likkafani da fa da kyau fa, za ga likkafani bai da aljihu. Ko akwai wanda ka ga cewa likkafani sa an masa aljihu? Ba fa abin da za ka tafi da shi ba. Har ma wasu malamai suke fassara ɗan adam lokacin da ya zo duniya, za ga hannunsa a dunkule, wai yana gaya maka na zo taru ne, wai na zo tarawa ne. Turan da zai mutu kuma haka ga za ga ya buɗe hannunsa, haka zai mutu, wai yana cewa to na bar muku rikicin da muka yi akan fili, na haƙura akan kuɗi kaza, to na bar maka, kai ma ka ji. Kaza da muka yi akan faɗa akan kaza, yanzu na bar maka, kai ma ka ji, zaka iso lokacin da na iso. Allah ka sa mu cika da imani. Idan aka zo ana neman sadaka, ka yi ƙoƙarin amfani da wannan wadata naka kafin talauci ya rage ya cin maka. Domin tabbas akwai lokacin da za a samu baka da shi. Duk yadda kake da wadata, akwai lokacin da za a samu baka da shi. Sannan wa faragaka qabla shughuli, ka yi amfani da lokacinka kafin shagulgula su lulluɓe ka. Busy, a zamanto cewa kai ba za ka iya sauraron wa'azi ba, to wannan lokacin da ka samu za ka iya sauraron wa'azi, zauna ka saurari wa'azi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Aka samu a irin waɗannan wajajen da ake rayuwa, ba kasafai mutum yake iya ba da lokacinsa domin karantar da addini ba, gaskiyar magana. Saboda za ga cewa kullum kana cikin 'yan duniya ne, duniyan kuma ake nema. To sai ka ga cewa kai meye ne abin da wanin ya samu, kai ma ba za ka iya nema ka samu ba ne? To amma za ka samu cewa wannan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana, sai ka samu wannan lokacin shi ma mun albazarantar da shi. Ka zauna kai yanzu asubahi baka samu ka tashi kai kan lokaci ba, lokaci zai kure maka. Allah ji kamalan Jafar ya ce wallahi Galibi waɗanda kake kallo suna neman taimako a masallaci, suna cewa a taimake mu albarkacin Juma'a, a taimake mu albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baya ma iya faɗin abun daidai. To wallahi wannan lokacin da yake da dama baya kula masallaci, ba ruwansa da masallaci. Sai ta ƙure masa sai ya dawo bakin masallaci. To kar ka yadda wannan abin ya ƙure maka. Wa a ce yanzu ta ƙure maka ne ka dawo bakin masallaci? Karka yadda, ka yi amfani da lokacinka. Sannan wa hayataka qabla mautik, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwarka. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. A ɗaya daga cikin magabata, Salam ibn Miskin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa kana al-Hasan kathiran ma yaqul. Hasan al-Basri, Allah ya ji kansa da rahama, da yawa yana faɗi, yana cewa ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari, alaikum bil akhirah, ina muku umurni ku zamanto masu neman lahira. Fatlubuha, ku nemi lahiran nan ido a rufe. Yace fa kathiran ra'ayna man talaba al-akhirah fa adrakaha ma ad-dunya. Yace wallahi da yawa mun ga mutanen da suka dukufa lahira kawai suke nema, amma daga bisani Allah ya hada musu har da duniya. Wallahi in za ka tsaya, in za ka tsaya, babu lokaci, ka binciki littafin Ibn al-Jauzi wanda ya saka masa suna Zammul Hawa. A wannan littafin ya kawo labarun mutane da yawa. Yace ya haɗu da wani matashi abun mamaki. Yana cewa matashin, kana bukatan taimako? Amma matashin yana cewa baya buƙata. Me kake buƙata in taimake ka da shi? Yace ba na bukatan koma wajenka. To idan ka tsaya zaka nemi lahira, ka tinkari Allah shi kadai kake bida wajensa. In Allah madaukakin sarki ya yarda, Allah madaukakin sarki zai hada maka duniyar tare da lahira. Kuma wallahi akwai misalai da yawa. Akwai manyan malamanmu a ƙasar nan. Ma ka kira malami guda ɗaya a ƙasar nan wanda ka sani babba ne, a ce maka talaka ne. Ku dala ku kawo mana. A ce ga wani babban malami wanda ya shahara, an jima ana jinsa, amma talaka ne. Zai yi wahala. Wannan ƙa'ida ce ta Allah, in dai ka ce za ka nemi lahira, to wallahi Allah sai ya ɗauko duniyan ya haɗa maka. Wasu kuma su kuma daman baƙin cikinsu, musamman yan boko, shine baƙin cikinsu su ga malami da addini kuma har yanzu kuma yana da abun duniya. To wannan akwai baƙin ciki sosai. Aka samu akwai damuwa. Sai yake cewa wa ma ra'ayna ahadan talaba ad-dunya fa adraka al-akhirah ma ad-dunya. Hasan al-Basri yake cewa amma wallahi ba mu taɓa ganin wani mutum ba wanda ya dukufa neman duniya, wai daga bisani Allah madaukakin sarki ya zo ya haɗa masa har da lahira. Yace ba mu taɓa gani ba wallahi, ba mu taɓa gani ba. Junaid bin Muhammad yake cewa kana sari yaqul lana wa nahnu hawlahu ana lakum ibra ya ma'shar shabab. Yana cewa ya ku samari, wallahi ni ɗin nan abun lura ne, ya kamata ku ɗauki izina daga gare ni. Yace i'malu fa innamal amalu bishabiba. Yace ku yi aiki domin aiki ɗin nan da zai zamanto ya amfane ka, ana yin sa ne a lokacin samartaka. Hassan al-Basri wani lokacin yana zaune da ɗalibansa sai ya gaya musu wata magana. Yace ya masharar shuyukh, ya dubi dattaban majalisa, ya ce ya ku dattabai, ma yuntazaru bizar'i idza balagha. Shuka kan me ake jira da shi in ya riga da ya nuna? Me ake jira da shuka in ta nuna? Girbi. Haka ne ko? Dattabai, me ake jira bayan an tsufa? Mutuwa ce ake jira fa. Mutuwa ake jira. Qalu alhasad, suka ce girbi ake jira. Qala sai wani annoba tsutsotsi ko a samu annoban tsuntsaye, to haka tana faruwa. To haka rayuwar mu take. Da yawa sun ɗauka cewa za su mutu sai sun tsufa. To abin da yake faruwa kuma sai su mutu kafin su riski tsufan. To wannan shine misali mai kyau da Hassan al-Basri ya kawo. In kai dattijo ne, ka gane abin da kake jira shine mutuwa, wallahi shi kake jira. Idan kuma Baka tsufa ba, to ka gane cewa fa ba sai an tsufa ake mutuwa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Saboda haka ƴan uwana samari, ƴan uwana matasa, mu yi ƙoƙari mu yi aiki kafin lokaci ya ƙure mana. Yaushe lokaci zai ƙure mana? Shine lokacin da za mu zo muna buƙatan Allah ya waiwaice mu, amma mu ga shiru. Kun ga a wannan lokacin, ka ga abin da ya kamata ka tsara, kana rayuwa a nan wajen, ka tsaya ka yi tunani, me ya kawo ni nan? Aikin gwamnati na zo? Ko leburanci na zo ni? Ko kasuwanci na zo? Ka tsaya ka tambayi kanka waɗannan abubuwa. In aikin gwamnati nake yi, a kwanaki sau nawa nake aiki? Idan kasuwanci nake yi, kaga kullum ina kan aiki kenan ko? Idan wata sana'a nake yi, kullum ina aiki kenan ko? To in tsaya in duba yanzu, tun da garin Allah ya waye har rana ta faɗi, irin tsayuwan aiki da na yi tukuru, me na samu? Na ma fa yi aiki tukuru, zan iya yin aiki tukuru kuma ban samu ba. Haka ne ko? To menene tsammanin ka ga lahiran da baka tsaya ka yi aiki tukuru ba? Ita haka kike tsammanin zaka same ta? Wani lokacin na gaya ma'aikata, na ce, kun gani, idan ka je ma'aikatu, za ka samu ma'aikata mataki-mataki, gwargwadon karatun mutum, gwargwadon yanayin inda yake riƙe da shi. A cikin ma'aikatan za ka samu wasu ma'aikata kuma ana kiransu casual, haka ne ko? Su wannan casual an ɗauke su ne kawai ba da sunan ma'aikata, sunan ma'aikata ne, ba su tsaya sun yi abin da ya dace ba ne lokacin da ya dace. An ce ya tsaya yi karatu, ya ƙi yin karatu. An ce ya tsaya ya nace, ya ƙi nacewa. Kun ga abin da Malam ya gaya mana ɗazu? Wallahi in ka tinkari lahira sai ka samu. Neman ilimi, neman ilimi, in ka tinkari neman ilimi, wallahi sai ka samu. Ba mutumin da za a ce ya fita neman ilimi, wai yadda ya fita haka ya dawo bai samu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Amma ni na ga wani matashi ɗan Nijar yana cewa shi dai ya fitar da rabo da arziki. Ya ce ya gane ba samu zai yi ba yanzu. Aka ce masa saboda me? Ya ce ya je Libya neman kuɗi. Ya ce ya samo kuɗin, garin dawowa ‘yan fashi suka tare su suka ƙwace kuɗin. Ya dawo ya fita Algeria, ya nemo kuɗi bai samu ba. Ya dawo ya fita Benin, ya je kaza, duk ya ƙirga inda ya je. A Nijar kuma ba irin sana'ar da bai ba don ya samu kuɗi, har yanzu bai samu ba. Ya ce shi ya fitar da tsammani kawai, yanzu ya sadu da ba samu zai yi ba. To karatun addini ba a masa haka. Shi yasa kuke ganin sau da yawa in abokai suka rabu da abokinsu, sai ya tafi shekara 2, shekara 3 ba su gan shi ba, sai ya dawo suka ga ya zama malami, sai su ce, "A'a, yaushe ya zama malami ne?" Abinda ba sa ganewa, ita lahira in an neme ta za a samu. Shi ilimin addini, ilimi in ka dukufa za ka same shi. Amma duniya ko ka dukufa ba lalle ne ka same ta ba. Wallahi akwai mutumin da zai zo Abujan nan, wallahi haka zai koma garinsu. Allah ba zai samu komai ba, ina gaya muku. Wani haka zai tsufa tun da ya tashi da neman kuɗi, amma yanzu nan ya kai shekara 55, wallahi bai samu ba, amma har yanzu fa bai daddara ba. To ita lahira ba a mata haka. Wallahi in lahira ce ka dukufa har zuwa wannan lokacin, wallahi za ka samu. Saboda haka ina mana wasiya, idan ka tashi ka zo ka sallan azahar, ka zo kan lokaci, ka yi sallah, ka yi nafila kafin liman ya zo shi. Bayan an kammala ka yi nafila. Sa'an nan kafin la'asar ka zo ka yi nafila. Bayan la'asar ba a nafila. Kafin magariba rana ta faɗi, sallu qabla al-maghribi, ka samu dama ka yi nafila. Bayan magariba ka yi nafila. Bayan isha'i ka yi nafila. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki zai zuba maka agaji. Amma ita wannan sallan farillan kaɗai ɗinta, ita ma kuma za a zo a yi wani lokacin baka san ma inda kake ba. Ɗazu malam ya yi sallan magariba, sau da yawa nakan yi wannan tambaya. Wallahi wani lokacin mamuwar haka ka tambaye su, me aka karanta da magariba? Wallahi an manta. Me aka karanta da magariba an manta. Akwai ran da na tambaya masallaci da isha'i, me muka karanta da magariba? Babu wanda ya tina. Saboda wani za a kammala sallan ma bai san yanayin da yake ciki ba.
Ni na taɓa jagorantar sallah, sallar la'asar. Mun samu matsala a sallar, mun samu rafkanuwa. Duka masallacin mun yi ittifaki an yi rafkanuwa, amma wace irin rafkanuwa ce? Wallahi kowa da abin da yake faɗi. Wani ya ce ai an yi zaman farko ne, a zaman a raka'a na uku ma sai aka ƙara zama. Wani ya ce a'a, ba a yi zama ba duka. Wani ya ce raka'a biyar aka yi. Wani ya ce uku aka yi. Wani ya ce fa komai lalle akwai dai abin da ya faru, amma shi bai sa abin da ya faru ba. Haka galibi ake sallan fa. To irin wannan sallan in ba tausayin Allah ba, ta yaya za ta karɓu? To mu yi ƙoƙarin cika waɗannan gibunan da nafilfili. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yi. Allah maɗaukakin sarki kuma ya gafarta mana, ya yi mana afuwa, ya rangwanta mana. Na ga mai tsayar da lokaci ya tsaya kusa da ni. Ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sada mu cikin alkhairinsa, Allah kuma ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Iyayenmu da suka rasu, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Waɗanda kuma suke raye, kar mu na mantuwa da su idan muka zo nan wajen. Mu dinga tunawa da su. Wallahi duk bin Allah da za ka yi, in ka manta da iyayenka, ka riga da ka haɗu da matsalar da ba za ka ci nasara ba. Musamman ma wai yanzu a ce wai ka yi faɗa da dattijo ne, wai ka zo nan wajen za ka nemi kuɗi, ba abin da za ka samu sai babu. Ko kuma yanzu kana da dattijuwa a gida, amma kullum kana cikin matsaloli, sai dai ka dinga gaya wa su malam a taya mu a addu'a. Wannan addu'an su duk ba za ta je ba tukunna. Dattijuwan nan, duk abin da kake samu ka tuna mahaifiyarka. Ka yi ƙoƙari ka tsara mata waje mai kyau inda take rayuwa. Sheikh Usman bin Fodi, Allah ji kansa rahama, ya ce yana daga cikin abin da ake buƙata, inda zaka ajiye mahaifiyarka ya zamanto kana jin sautin ta duk abin da zai faru da dare. Ko nishi mai ƙarfi ta yi zaka ji. A ɗan tallafe ta, a ɗan kawo abubuwa, amma ku duba yadda muke da rayuwarmu yau. Hasali duk wahalan da muke yi, matayenmu ne da ƴaƴanmu suke samu wahala, amma ba iyayenmu ne da suka haife mu ba. Shi yasa ake cewa mata masu sa iyayen wasu, masu sa iyayen iyayen wasu, masu iyayen wasu wahala. Kai yanzu mamarka ta abin nan, duk wata wahala da ka gani zaka tana karewa ne akan ƴaƴanmu da abin nan ɗinmu, amma ina iyayenmu? Muna mantuwa da su. To idan muna so mu ci nasara, mu tuna da su, mu tuna da su. Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓa mana baki da Allah mana afuwa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.